Masu kallo, idan ba ku manta ba, a wancan zaman mun zo muna bayanin wato rayuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ne a Makka. Ba mu ciratu zuwa rayuwar shi da yi a Madina ba, da irin cutarwar da aka yi mishi, da irin cutarwar da aka yi masa habbansa, da kuma irin haƙuri da suka yi, da jajircewa da suka yi, da nuna wato kwaɗayin musulunci da suka yi, har sai da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kasa musulmin duniya gaba ɗaya kashi uku. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka kwashi kashi biyu, sauran mutanen duniya suka kwashi kashi ɗaya. Kashin farko su ne almuhajirun, kashi na biyu su ne al'ansar, kashi na uku wanda zan iya shiga ciki, kai ma za ka iya shiga ciki, su ne alladhina taba'uhum bi ihsan, wanda suka bi su da kyautatawa, suka bi bayan su da kyautatawa. Saboda haka, yan uwa masu albarka, na zo ina bayanin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi waye su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da bajintan da suka yi. Na farko su ne alfuqara'ul muhajirun alladhina ukhriju min diyarihim, wanda aka kore su daga gidajensu, wa amwalihim, aka ƙwace musu dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falalan Ubangiji, wa ridwanan, suna neman Allah Tabaraka Ta'ala ya yarda da su, ulaika humus sadiqun. Idan kana son ka ga masu gaskiyan imani, ka kalli wa'annan mutanen. To kai ka isa yau ka ce wai saboda munafanci suka shiga musulunci ba su da gaskiyan imani? Allah ya ce suna da gaskiya. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, su sun aminta da Allah, ya aminta da su. A wata ayan ya ce fa'alima ma fi qulubihim, ya san abin da ke kinshi a cikin zuciyarsu. To kafi Allah sani ne? Antum a'lamu billah. Kafi Allah sanin waye su? Mai zagin sahabbai, mai aibanta su yana cikin babban haɗari. Allah ce idan kana son ka ga masu gaskiya a imaninsu, masu gaskiya a cikin al'amuransu, ka kalli wa'innan mutanen, ulaika musadiqun. Kashi na biyu, alladhina tabawwa'u dar, su gida suka zauna don a gidansu aka zo aka same su, a garrukansu aka zo aka same su, ne mutanen Madina, al-ansar kenan. Yuhibbuna man min alladhina tabawwa'u dara wal imani min qablihim, sun yi imani tun kafin zuwan sahabbai, tun kafin zuwan sahabbai hijira sun riga sun yi imani, saboda sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin aikin haji, sun yi mishi mubaya a Baitul Aqaba, sun yi imani, kuma sun bashi tabbas ɗin cewa ya zo garinsu ya yi ibadansa, ya zo garinsu za su karɓi bakuncinsa. Saboda haka shi ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura musu Mus'ab ibn Umair ya zama ya fara karanta da su Alkur'ani mai girma kafin sahabbai su taru, kafin shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho ya dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara tura mutane, kamar yadda za mu zo mu yi magana, mu ba da tsokaci akan maganar hijira insha Allah. Saboda haka Allah ya ce yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wanda ya hijira zuwa gare su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, idan sun yi kyauta sun bayar, ba sa jin kai wane ya burfa ido yi mun na bashi, ba sa jin buƙata, suna bayarwa ne saboda Allah. Wa yuthiruna ala anfusihim, suna zaɓen dan uwansu akan kansu, walau kana bihim khasasa, ko da kuwa suna da buƙata. Wannan aya ta sauka ne akan Abu Ayyub al-Ansari shi da matar shi. Saboda wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi baƙo bayan sallar isha'i, kuma a cikin haƙƙin baƙo za ka ba shi wurin kwana aƙalla na kwana 3, za ka ba shi abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika cikin gida cewa akwai abinci da za a ba baƙo, wurin kwana akwai masallaci. A nan wasu sahabban, musamman gwagware cikin sahabbai, a nan suke kwana. Wurin kwana ba matsala, amma abinci fa? Saboda haka ya aika cikin gida akwai abinci, aka ce mishi wallahi ba abinci, ba abin da za a ci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi magana, man yudhayyif hadha, ya ce masa sahabban shi bayan an idar da sallan isha'i, wane ne zai karɓi bakuncin wannan bawan Allah? Ya zo mu ba abin da za mu bashi, wa zai karɓi bakuncin shi? Kenan ya bashi abinci da wurin kwana. Abu Ayyub al-Ansari ya ɗaga hannu ya ce gani yaron manzon Allah, gani. Bai fasan abin da ke gidan shi ba.
Amma yana son ya yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aminta da shi, Allah ne ya aminta da shi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaunace shi, to Allah ne ya kaunace shi. Kawai ya ce ni ne ya Rasulullah, ni zan karɓi maka bakuncin shi. Ya karɓe shi. Yana karɓan shi, shikenan tun kafin ya shigo gida, tun a ƙofar gida yake ce ma matar shi, ya ɗaga murya tana ji, yake cewa duk yau a faɗin Madina gaba ɗaya ba mai daraja, ba baƙo mai daraja irin baƙonmu, ba baƙo mai tsada irin baƙonmu. Kin san baƙon waye? To baƙon Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Akrimi dhaifa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ki girmama baƙon Annabi alaihi salatu wasalam, ki girmama baƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ba shi wurin zama, ya shiga gida, ya ce kawo abinci, kawo abinci. Ta ce ba abinci, abin da ya rage wallahi na yara ne, da ni da kai duk haƙura za mu yi mu kwana da yunwa, yara za a ba. Ya ce ina, ba zai yiwu ba, wannan bakon Annabi fa alaihi salatu wasalam, da ni da ke da yaran duk zai mun kwana da yunwa, bakon Annabi ne sallallahu alaihi wasallam zai ci abinci, ya za a yi? Ya ce yaran ki lallaba su su yi bacci. In yaro ya yi bacci ko bai ci abinci ba komi, zai iya kwana da yunwa, saboda yaro yana da nauyin bacci. Idan ya bacci, bacci ya gallabe shi, shikenan. Sai ki zo da abincin, tunda abincin ba zai wuce na mutum ɗaya ba, ki zo da abincin, ni kuma zan yi kaman ina ci. Ki zo, idan kin zo da abinci sai ki yi kamar kina gyara fitila, sai ki kashe fitila, sai mu ci abincin a cikin duhu. Sai in ja shi da hira, ba zai gane ni ban ci ba, ya ci abinci ya ƙoshi, ni ba zan ci ba, ke ba za ki ci ba. Amma idan da fitila zai gane bana ci. Ki kashe fitilan sai ki kaman kina gyarawa, kaman fitilan ta ƙi gyaruwa ne. Kuma haka aka yi. Ta sa yara suka yi bacci, ta kawo abinci, ta yi kaman tana gyara fitila, ta kashe fitilar, ta ƙi kunnawa, ta yi ta ƙoƙari kaman tana ƙoƙarin ta kunna fitilan. Shi kuma ya ja baƙo da hira. Baƙo ya ci abinci ya ƙoshi, aka ba shi ruwa ya sha, aka ba shi wurin kwana ya kwanta. Da asuba, kasan su ba sa rasa asuba, ba sa bacci har sai rana ta fito irin yadda wasu mu suke. Da asuba ta a masallaci suke sallah asuba. Saboda haka da asuba sun tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama a masallaci, an je an yi sallah asuba. Ana idar da sallar asuba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya juyo ya waigo ya ce ina mai baƙona, ina wanda ya tafi da baƙona? Abu Ayyub al-Ansari ya ce gani ya Rasulullah. Ya ce Allah ya ji daɗin abin da kuka yi ma baƙonku a daren jiya. Allah sai da ya yi dariya saboda abin da kuka yi ma baƙonku a daren jiya. Dariyar da ta yi girma, au ta yi daidai da girmansa da ɗaukakansa da buwayensa, ba mu san yadda abin yake ba, amma dole mu imani cewa ya yi dariya tunda annabin shi ya ba mu labari. Ya abin yake ba mu sani ba, amma mun yi imani, ba kuma irin namu ba ne. Allah tabaraka ta'ala ya yi dariya, ya yi farin ciki akan abin da saboda abin da kuka yi ma baƙonku. Sannan ya saukar da aya ma, ita ce wai uthiruna ala anfusihim. Su mutanen Madina saboda tsabaragen kirkinsu, saboda mutuncinsu, saboda sanin ya kamatan su, yu'thiruna ala anfusihim, sai su fifita dan uwansu a karan kansu, walau kana bihim khasasa, ko da suna jin yunwa, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata, sai su fifita dan uwansu akan buƙatar su. Allah ce wa man yuqa shuha nafsihi, duk wanda aka tsare shi daga wato ruwar da take cikin zuciyarsa, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce ulaika humul muflihun, wa'innan su ne suka rabauta. Allah ya samu a cikin wanda suka rabauta. In dai Allah zai tsare ka daga ruwa da ke cikin zuciyarka, saboda kowa an maruwaci ne, haka Allah ya tabaraka ta'ala ya halicce mu. Sai dai amma mutane suna kyauta ne saboda wato kwaɗayin abin da ke wurin Allah, shi yasa suke yi. Amma a ɗabi'ance mutum mai ruwa ne. Wa zulmu min shimil nufusi fa in tajid da iffatin fa la'illatin la yazlimu. Haka zalunci ma duk innahu kana zaluman jahulan. Haka nan kuma kana insanu qaturan, mai ruwa ne, yana da ruwa da kwaɗayin abin da ke hannun wani. Duk wanda ka gan shi ba shi da wannan ɗabi'ar, to ya fifita abin da ke wurin Allah ne. Saboda ya ji Allah tabaraka ta'ala ya yi ma masu kyauta, masu bayarwa, ya yi musu alƙawarin wato kyakkyawan matsayi Da kyakkyawan makoma da sakamako mai kyau. Sai ya danne wato ruwan cikin zuciyar shi sai ya bayar. Shi yasa cikin magabata, ina jin Abdullahi bin Mubarak ne yake ce ma wani, kai ka ga muna yawan kyauta, ka ɗauka wai ba ma san abin da ke wurinmu ne, ba ma san abin da ke hannunmu ne. Wallahi muna so, amma muna gallaba soyayyar Allah, muna gabatar da wato alƙawarin da Allah tabaraka ta'ala ya yi ma masu alkhairi, yi musu alkhairin, wato ya yi musu wato alƙawarin sakamako mai yawa, sai mu gabatar da wannan, mu fifita shi, sai mu danna soyayyar da ruwan da ke cikin zuciyarmu. Allah ya ce mu yuqa shuha nafsihi fa ulaika muflihun. Wayannan su ne 'yan Madina, sun rabauta. Kai kuma ka ce wai addininka baka da addini sai zagin su, sai tsine musu, sai la'antar su, kuma kana cewa wai Allah zai so ka. Wallahi kai ma ka san baka yi maganka adalci ba. Kashi na uku cikin musulmin duniya su ne waladina ja'u min ba'dihim, wa'innan da suka zo a bayansu. Dan Allah ka saurara ka ji me suke yi. Yaqulun, kullum abin da suke cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, ighfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, kuma ka gafarta ma yan uwanmu, su ne sahabbai wanda suka riga mu yin imani, wanda suka riga mu yin imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, ya Allah kar ka sanya wato kyashi a cikin zukatanmu ga wanda suka yi imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Allah lallai kai mai tausayi ne, mai tausasawa ne, ko mai rahama ne. Saboda haka an musu umarni ne su yaba ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sa'an nan kuma su wato sa'an nan kuma su yi musu addu'a, su roƙa musu kyakkyawan makoma a wurin Allah. Ba an halicce mu ne don mu mu zama alƙalai a kansu ba, cewa wane ya yi daidai, wane bai daidai ba. Bal abin da aka ce mu kame bakunanmu da abin da ya faru tsakaninsu, sannan kuma mu kame zuciyarmu daga ƙinsu. Saboda Allah tabaraka ta'ala ya halicci sabon Annabi ne sallallahu alaihi wasallama liyughiza bihim al-kuffar. Ya halicce su ne, ya ɗora su akan wannan matsayin domin ya sanya wa kafirai wato kyamansu, ya ba kafirai haushi da su. Sai malamai suka ce duk lokacin da ka wayi gari ka ji kana jin haushin sahabbai, to mutum ba musulmi ba ne, kafiri ne. Yan uwa, mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu yi ɗauraya akan maganar da muke yi, sai mu ɗora daga inda muka ci gaba. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.